Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji masu riƙe da mukamai a jam'iyyar Democrat sun bayyana rashin jin daɗi game da harbin da jami'an shige da fice suka yi wa wani mutum a birnin Minneapolis. Shugaba Trump ya yaba wa sojin Birtaniya da suka yaƙi a Afghanistan. Sojojin Thailand sun ce sun kafa wani mutum-mutumin mabiya addinin Buddha a wurin da suka rushe mutum-mutumin mabiya addinin Hindu a wato a watan da ya gabata. Sana a filinmu na gane mana hanya za ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya jaddada aniyar gwamnatinsa ta kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna.
Za su dawo da idan Allah, amma a zaman da nake a wurin nan bai dace ba in buɗe baki in faɗi mai na tsare-tsaren jami'an tsaro da suke yi domin su tabbatar cewa sun kwato mutanenmu daga hannun 'yan bindiga.
To muna tafa da cikakken bayani, amma da farko ga labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Masu riƙe da mukamai a jam'iyyar Democrat sun bayyana rashin jin daɗi game da harbin da jami'an shige da fice suka yi wa wani mutum a birnin Minneapolis. Gwamnan Minnesota Tim Walz ya nemi shugaba Trump ya kawo ƙarshen ayyukan jami'an shige da fice a yankin. An jibge dubban jami'an tsaro a birnin a ci gaba da abin da shugaba Trump ya kira wato kaman masu laifi. Jami'an tsaro sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka sake fitowa. Shugaba Trump ya yaba wa sojojin Birtaniya da suka yaƙi a Afghanistan. A wannan makon Mr. Trump ya bayyana dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO a matsayin masu tserewa daga filin daga yayin rikici, batun da ya fusata ƙasashen ƙungiyar. A wani sabon sako da ya wallafa a shafin sada zumunta ya ce fiye da sojin Birtaniya 450 ne suka mutu a Afghanistan. Sai dai bai ambaci wasu ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO ba waɗanda suka fusata da kalamansa tun da farko. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yi Allah wadai da waɗannan kalamai. Amurka ta yi barazanar sanya wa Kanada harajin kashi 100 idan ta kulle yarjejeniyar kasuwanci da China. Shugaba Trump ya yi gargaɗin China za ta yi amfani da Kanada a matsayin wurin jibge kayan da za ta shigar da su Amurka. Dangantaka tsakanin ƙasashen masu maƙwabtaka da juna ta yi tsami bayan Mr. Trump ya koma ofis, amma a baya-bayan nan lamarin ya sake rincaɓewa. Mr. Trump ya janye goron gayyatar da ya aika wa Mr. Carney game da batun sulhu bayan Prime Minister Canada ya soki tsare-tsaren gwamnatin Trump. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. An tashi daga tattaunawar sulhu tsakanin Rasha da Ukraine da Amurka ba tare da cimma matsaya ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi nuni da cewar akwai yiwuwar a sake zaman tattaunawa a makon gaba. Taron ya mayar da hankali kan buƙatar Rasha wadda ta nemi Ukraine ta miƙa mata ƙarin wasu yankunanta, batun da Kiev ta yi watsi da shi. Tun da fari ministan harkokin wajen Ukraine ya zargi Rasha da ci gaba da yi wa farar hula kisan ƙare dangi bayan wani lugudan wuta cikin dare. Andriy Sybiha ya yi Allah wadai da hare-haren a daidai lokacin da ake tattaunawa a Abu Dhabi. Ukraine ta ce Rasha ta sake kaiwa cibiyar makamashinta hari da ɗaruruwan jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami. Sama da mutane miliyan 1 na fuskantar rashin wutar lantarki a yanayin hunturu. Sojojin Thailand sun ce sun kafa wani mutum-mutumin mabiya addinin Buddha a wurin da suka rushe mutum-mutumin mabiya addinin Hindu a watan da ya gabata. Wurin yana cikin yankin da ake takaddama a kan iyakar Cambodia, kuma tuni jami'an Cambodia suka yi Allah wadai da ɗaukar matakin. Thailand ta ce ya zama tilas ta yi iko a yankin. Gwamman mutane sun rasa rayukansu a rikicin da aka kwashe makonni 3 ana gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu kafin a cimma tsagaita wuta a watan da ya gabata. Ƙasashen Thailand da Cambodia mabiya addinin Buddha ne, amma addinin Hindu na da tasiri a al'adun yankunan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To tambayar farko a wannan makon ta fito ne daga Nasiru Aliyu Bukuyum, wanda ya ce a tambayar masa likita ko cin goro ga mace mai juna biyu na da alfanu ko illa. To na mika tambayar ka ga Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma shugaban asibitin Opal da ke jihar Kaduna.
Lamari na cin goro ga mace ko mata masu juna biyu a lamari ne da ya shahara musamman a sashen Afirka ta Yamma, wanda yawanci sukan yi haka don ya yi taimako gare su musamman a laulayi da sukan samu a zangon farko yawanci na juna biyu, wanda wannan laulayi yakan zo musu da yawan tsitar da yawu ko kuma yawan amai da yawan kasala, wanda duba da haka sukan yi amfani da goro don ya taimaka musu wajen rage taruwar yawu da kuma bijirowar amai. To kuma daga cikin sinadarin da ke ciki a goro, musamman wannan sinadari na caffeine, yakan taimaka ya ɗan sa su ji ƙarfi.
To kamar a likitance yaya kuke kallon cin goron da mata masu juna biyun suke yi? Shin akwai alfanu ne ko kuma akasin hakan?
To lallai bincike ya nuna cewa akwai yiwuwar illa ga ita mai juna biyun da kuma jaririn da take ɗauke da. Matuƙar ci na wannan goro ya wuce misali ko ya kai wani mataki da zai iya yi musu lahani. Wannan jariri yakan iya samun nakasu a haɓakar ƙwaƙwalwa da kuma raguwar nauyi da kuma ƙaruwar haɗari na samun ɓarin cikin kanshi da kuma shiga naƙuda a lokacin da bai kai a shiga naƙuda ba a haihu. Duka waɗannan sukan iya zama illa ga jaririn da ake ɗauke da. Ga ita mai ɗauke da juna biyun, sabida sinadarai da suke ciki kamar yadda na faɗa irin su caffeine ɗin nan da za su iya sa bugawar zuciya ya ƙaru, wanda hakan kan iya haifar da hawan jini ga mai juna biyu, ya ƙara illar wannan matsala da akan iya samun jijjiga. Hakan kuma kan iya sa a rasa samun bacci. Rashin samun baccin zai iya sa samun fargaba haka da rashin natsuwa ga ita mai juna biyu. Sannan sanannen abu ne cin goro kan iya zafafa sinadaran da suke cikin ciki na acid, wanda hakan yakan iya sa abin da ake ce ma sosuwar zuciya ko ƙunar zuciya ko ulcer ko kuma heartburn.
To likita, kamar mene ya kamata a ce mata masu juna biyun suna yi musamman a watannin farko da sukan yi laulayin da har yake sa suna cin wannan goron?
Eh, abin da ya kamata a kodayaushe ita mai juna biyu duk yanayin da ta ji shine ta je asibiti. In ta je asibiti za ta ga likita ta yi bayani akan me take ji, kuma a likitance akwai gudunmawa da za a bata tun daga lamarin abin da ya kamata ta jibanta na cima ɗin da zai taimaka da kuma yanayin me za a iya bata na magunguna. Ko da ko ga bisa sabo abin da take yi, to za ta je gaban likita ta bayyana. In magoran ne za a duba iya yanayi da yawan adadin da take amfani da a rana, wanda in ya kai matakin da zai iya samar da illa a gare ta, duk likita zai fayyace ya yi bayani.
Na to likita, kamar a cikin sinadaran da suke cikin goron akwai waɗanda ake cewa kamar su ma suna cikin sigari. To kamar menene matsayin shan taba haka ga mace mai juna biyu?
Ai kusan gaba ɗaya a duniya ba wani abu ɗaya tilo da ɗan adam ke amfani da da yake da sinadarai masu cutarwa ga jikin ɗan adam kamar taba sigari. Akwai sinadaran da suke cikin goron da suna cikin taba, to amma akwai ninkin ba ninkin sinadarai masu illa da sun ma wuce wannan da suna cikin sigari. Don haka ita taba sigari gaba ɗaya haramun ce a lafiyance, ga bai ma kamata ko ba ta da juna biyu ma tana shan sigari ba.
Bai ma kamata duk 'yan adam ma suna shan sigari ba.
Dr. Tasiu Ibrahim kenan, likita da ke aiki a jihar Kaduna da ke Najeriya. Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Umar Modibbo Wuro Burji da kuma Abubakar Siddiq Suleiman, waɗanda ke son a basu tarihin yankin Greenland wanda Amurka ke son ƙwace ikonsa. To domin jin amsar wannan tambayar na gayyato abokin aiki na Ahmad Kabo Idris. Greenland, tsibiri mafi girma a duniya da ba nahiya ba, yana yankin Arctic mai tsananin sanyi. Yanki ne mai 'yanci da ke mulkin kansa a ƙarƙashin masarautar Denmark. A yayin da Greenland ke iko da akasarin tsare-tsaren cikin gida, tsaro da harkokin ƙasashen waje na hannun Denmark. Yanki ne da ba shi da yawan al'umma, aƙalla mutum 57,000 ne ke rayuwa a tsibirin, akasarinsu 'yan asalin yankin. Aƙalla kashi 80 na yankin na lulluɓe ne da ƙanƙara, wanda ke nufin mafi yawan mazauna na zama ne a yankin kudu maso yammaci, ta inda babban birnin yankin Nuuk yake. Tattalin arzikin Greenland ya fi dogara ne kan kamun kifi, wanda shine kashi 90 na kayayyakin da ake fitarwa, yayin da tallafin da suke samu daga Denmark shine kusan kashi ɗaya cikin biyar na kuɗaɗen shigar Greenland. To Ahmad, ko mene yasa Trump ke son ƙwace Greenland ɗin?
Tun bayan dawowarsa kan mulki a watan Janairu, Trump ya sake bayyana sha'awarsa ta mallakar Greenland saboda a cewarsa yankin na zaune ne a wuri mai mahimmanci ga kuma arzikin ma'adanai. Tun da farko ya yi ta batun yiwuwar amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace ikon tsibirin, wani abu da ya yi matuƙar baiwa Denmark mamaki, wadda ta kasance ƙawar ƙungiyar tsaro ta NATO da ke da alaƙa sosai da Washington. Trump ya ce kasancewar jiragen ruwan China da Rasha a kan ruwan yankin Arctic barazana ce. China da Rasha sun ƙarfafa ƙarfin sojansu a yankin Arctic a shekarun baya-bayan nan, a cewar wata takardar bincike da mujallar Arctic Institute ta wallafa, wanda hakan ya sa Amurka ke son nuna ƙarfinta a yankin. Tun a wa'adin mulkinsa na farko, Trump ya bayyana sha'awarsa ta sayan Greenland. Sai dai gwamnatocin Denmark da Greenland sun yi watsi da shirin a 2019. A shekarar 1867, bayan sayan jihar Alaska daga Rasha, sakataren harkokin wajen Amurka William H. Seward ya jagoranci wata tattaunawa ta sayan Greenland daga Denmark, amma ba su cimma matsaya ba. Haka zalika a shekarar 1946, Amurka ta sake ta yin sayan yankin, inda ta ce za ta saya kan dala miliyan 100, aƙalla dala biliyan 1 da miliyan 200 a yanzu. Sai dai Denmark ta ƙi amincewa. Amurka na da ɗimbin arziki, sai dai an tabbatar mata cewa yankin Greenland ba na siyarwa ba ne. To Aisha, ko me yasa Greenland ke da mahimmanci?
Eto Ahmad, Amurka ta daɗe tana burin mallakar Greenland. Bayan sojojin Nazi na Jamus sun mamaye yankin da ake kira Jutland a Denmark a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, sai Amurka ta shiga Greenland, inda ta kafa sansanin soji da gidajen rediyo a yankin. Bayan yaƙin, dakarun Amurka ba su fice daga yankin ba. Har yanzu kuma Amurka na aiki a sansanin jiragen sama jannati na Pituffik Space Base. A wata yarjejeniya da aka kulla a shekarar 1951, Denmark ta baiwa Amurka babban matsayi a tsaron yankin Greenland, ciki har da ikon kafawa da kula da sansanonin soji. Greenland dai na ci gaba da janyo hankalin ƙasashen duniya saboda ɗimbin albarkatunta kamar uranium da iron da wasu ma'adinan ƙarƙashin ƙasa waɗanda masu fasahar haɗa wayoyin salula da talabijin ke amfani da su. A wasu yankunan Greenland ɗin kuma akwai ma'adinai kamar ruby da sapphire da zinare da albarkatun man fetur da iskar gas da sauransu.
Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa 'yan Greenland da dama na son samun 'yanci daga Denmark, sai dai ƙuri'un sun nuna cewa mutanen ba sa son zama wani ɓangare na Amurka. Duk da haka, Amurka za ta yi ƙoƙarin neman goyon bayan 'yan tsibirin ta hanyar samar musu da kuɗaɗe ko kuma alfanu na tattalin arziki a nan gaba. Donald Trump na son mallakar yankin Greenland, kuma fadar White House ta tabbatar da cewa duka zaɓin da ake da su suna ƙasa na mallakar yankin, ciki har da amfani da ƙarfin soji. Sai dai a ranar Larabar da ta gabata, a yayin da yake jawabi a taron tattalin arzikin duniya a Davos, Trump ɗin ya janye batun yin amfani da sojin, sai dai ya ce a gaggauta soma tattauna yadda za a mallaka mishi yankin. Dangantaka dai na ci gaba da tsami tsakanin ƙasashen Turai da Amurka, inda ake ta fito na fito tsakaninsu. Tun da farko, ya yi barazanar ƙaƙaba haraji ga duk ƙasar da ba ta goyon bayansa, sai dai daga bisani ya janye matakin.
Bayan su ma sun yi barazanar lafta masa harajin ramuwa.
To a gaishe da abokin aiki na Ahmad Kabo Idris da ya taimaka min wajen kawo muku tarihin yankin Greenland. Sai kuma tambayar mu ta uku a wannan makon da ta fito daga Hafizu Hussaini Yusuf Kura, wanda ke son ya ji shin yaushe ne aka fara buga gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON, kuma wace ƙasa ce ta fara lashe gasar. To abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya miƙa tambayar ka ga Shehu Abdullahi, shugaban ƙungiyar marubuta harkar wasanni Swan reshen jihar Kaduna.
Ya fara gudana ne a shekarar 1957, inda aka fara da ƙasashe uku, wato masu masaukin baƙi Sudan, sai Habasha, sai kuma ita kanta Masar, inda a ƙarshe aka buga wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Habashan da ita da Masar, kuma aka lallasa Habashan da ci 4 babu ko ɗaya. Haka aka ci gaba da wannan gasa shekaru biyu biyu baya, inda ita ƙasar Masar ɗin ta ci gaba da ɗauka. Daga bisani ne fa Ghana ita ma ta zo ta.